Faraja. To insha Allahu bari mu lallaba. A'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihim min al-awwalina wal akhirin. To ina ga kaman satin da ya wuce mun yi khatama na Sayyidatu Quraish ko? Mun yi masa turmi uku kenan. To zai zamo yau mun shiga abin da ya shafi a abin nan. Ya ce mana Albidaya wal Masar ko? Farkon fara alaƙantuwa tsakanin Sayyida Khadija da manzon Allah da ci gaba da kuma a farkon ɗagowa ita kanta manzon Allah ɗin ɗagowa Sayyida Khadija. Wannan zai mana magana akan abin da ya faru farkon al'amari da kuma ci gaban shi al'amarin again. To shine sai ke ce mana wata tahaddasu andiyatu quraishin wa majalisiha wa rijalil mali wa tujari ko wa tijarati warragibuna fi ta'jiri anfusihim lil amali wal khidmati at-tijariyya. Abin nan yatahaddasuna an qurbil abin nan qurbin lirrihlati at-tijariyya ila shami wa ma sana'udu bihi ko abin nan wa ma sata'udu bihi min bida'atin wa ribihin. Shikenan ya ce wa tatahaddasu andiyatu quraishin wa majalisiha, andiyatu ta quraishi da majalisiha. Andiya a kaman bigiran zama, duk wani guri da wasu mutane suke haɗuwa. Yau bari mu ce mahaɗa, ana cewa mahaɗa ko a ce wani junction haka wanda kowa da kowa zai zo a haɗa wannan waje, irin wannan gunshi ake cewa da andiya. Wa majalisa, majalisa ita kuma wanda wasu ne suka ware a ce wannan majalisa ce ta suwaye, a ce majalisa harsa ce nan, can fa a ce majalisar mawaƙa ce, can fa a ce majalisar sistoci ce. An lura ita kuma andiya ta haɗa da mawaƙa da harisawa da suwaye, kaga ita ce ake kira da andiya. To ku lura bambancin andiyatu da majalisa, majalisatu. An lura? To shine andiya aka yi jam'i, an lura na Qurayshawa da kuma majalisa, majalisa na zaune zaune. Majalisa na ce part ne guda yake yin zama ko. Wa rijalul mali, da mazaje ma'abuta dukiya, su ake cewa rijalul mali. Minal mu'minina rijalun, daga cikin mu'minai akwai mazaje, amma iya maza ne kadai. Yawwa, to rijalul mali shi ma haka, mazajen dukiya ma'ana a masu kuɗi, mazansu da matansu. Wat tijarati, da kuma tijara, rijalul tijara kenan. Kuma warragibuna fi ta'jiri anfusihim lil amali, da kuma masu kwaɗayin su ba da ƙodagon kansu wajen abin da ya shafi a yin wani aiki, wal kidimat, da hidima, wat tijariya, da kuma kidimatu tijariya, afuwa, hidima ta hanyar kasuwanci, su yi ƙodago ko su yi hidima ta hanyar kasuwanci. Ya tahaddathuna, to dukkaninsu suna tattaunawa an ƙurbin li rihilatit tijariya, akan batun lokacin fita tijara ya kusa. An ce Ƙuraishawa sun saba a shekara sau biyu suke fita, suna da rihilatit shita wasaifi. Jiya an gaya mana ko akwai fitar bazara, akwai fita wadda ake yin ta lokacin abin da ya shafi sanyi. Kamar yanzu an ce jirgin, akwai wani jirgin ruwa wanda ake wata 6 ana lodi, ai wata 6 yawa. To irin wannan andiyar ta Ƙuraisha haka suke da ita, amma su kuma ba jiragen ruwa ba ne, raƙuma ne mafi yawa su ne jirgin ruwan su wancan lokacin. To saboda haka sai aka ce mana suna da rihila guda biyu. To duk wadda ta kusato ana tattauna akan ta, yawa ne ya lokacin an kusa ba, saura wata nawa ne, kwana nawa. Kamar misali tattaki ko, ka san ai 'yan kasuwa a nan garin musamman irin masu gurasa da masu shayi da mai sai da silifas da waye da ɓangaren masu harkar magunguna, sai suka ce yaushe ne tattakin nan na 'yan shi'a? Kaga su ba ma tare muke, amma suna tattaunawa saboda wani akwai wanda da dama suka ce in aka yi tattaki aka dawo nan suke samun kuɗin haya biyan shagon da suke haya Da gidansu na haya an haye gida suke, da jarin da za su abin da za su saya na abincin shekara, sai kuma tattakin baɗin ya dawo. Wani an dawo daga tattaki sai ya ɗau carbi ta salatin annabi ya shiga halwa. Ya samu komai saboda Imam Hussein salamullahi alai. To irin wannan haka Qurayshawa suke tattaunawa idan daidai wannan rihila ta taho. To shi kenan yanzu sun ina tattauna akan qurbin lirrihlati tijariya. Rihila tafiya ta take, ita ma rihila ce. Duk abin da za a kulla kaya a yi gungu a danna, shi ake cewa rihila. An lura ka a Hausa a ce karabka. Wa ma sata udu ko min bida'a, da abin da za su zo da shi na daga kadarori. Bida'a, kun lura da wannan bida'a? Gashi can a cikin suratu Yusuf salamullahi alai da ake batun abin da ya shafi Annabi Yusuf, suka sa shi a cikin shi ma zama kadara da suka tsinto shi a cikin rijiya, to shine bida'a. Wa ribihin, da kuma riba. A fa Quraishu yuhimmuha amru tijara. Quraishawa al'amarin tijara ya muhimmantar da ita, ko a ce ita ta muhimmantar da al'amarin tijara, ko kuma al'amarin tijara ya damu Quraishawa, ma'ana shi suka sa a gaba kasuwanci. Misali kamar a ce Kanawa ko da kasuwanci. Ya ce wajalabul bada'i, bida'a kadara, bada'i jam'i. Kuna kallon karatun nan? Bada'i jam'i ne na bida'a. Wa Khadijatu abradu tajir fi Makka. Sai da Khadija kuma ita ce mafi volunteer duk wani attajiri a garin Makka wajen ya tsalibul ujara, wanda yake neman yan kodago, wal mudaribina, wanda zai wa mudaraba. Ba ana cewa mubaraza ba. To ita ce sai da Khadija ita ce tafi kowa bayyana wajen neman a samo mata yan aiki, a samo mata wanda za ta bai kuɗi su yi mudaraba. Ita ce ta bayyana a wajen wannan fagen, tana yawan turawa cigiya a samo mata kullum neman wanda za su juya mata dukiya take. Kullum ta wadata kowa, kuma ga sauran kaya a ƙasa, tana neman zuwa za su zo su karɓa su tafi harkar neman abin sawa a bakin salati. An lura? Wa ka'adatiha, kamar yadda ta saba al'adarta, fahiya abin nan tanwi taisiri a ƙafilatin tijariya ila Shami. Sai da Khadija da ta saba tana haɗa ƙafila. Ƙafila ta yi kama da rihila. Rihila bambancinta kowa ya kawo group ne, in group, tafiya in group masu kuɗi. Ƙafila kuma ita ce a ƙashin kanta za ta haɗa tata na mutum ɗaya. An lura? Kaga nan ma sai mu dage mu gane ƙafila da kuma abin da ya shafi rihila. Rihila duk garin ne gaba ɗaya. Ita kuma wani lokacin ita kaɗai tana iya haɗa ƙafila a ƙashin kanta, wannan duk na sai da Khadija ne. Komai ka gani a wannan zugar nata ne. To shine ake cewa da abin da ya shafi a ƙafila. An lura? Tijariya ta 'yan kasuwa ila Sham, zuwa Sham. Wahiya tabahathu anil mudaribina, kuma tana bincike a samo mata wane ne ya kware a kasuwanci ta bashi kuɗi, wanda ya amsa sunan kuɗi, uwar kuɗi, a yi mudaraba. Wal ujara, take kuma neman 'yan ƙodago, alladhina a abin nan menene aka ce mana? Kuna duba wajen? Yawwa, alladhina tasiqu bi amanati, wanda take da siƙa da amanarsu, wanda Qurayshawa suna da siƙa da amanarsu, ita ma tana neman kuma wanda ta aminta da amanarsa. Wa kafa'atihim tijariya, da kuma ƙwarewarsu a ɓangaren kasuwanci. Lid ta'aqud ma'ahum, domin ta haɗa hudatayya ta kasuwanci tsakanin ita da su. Sai da gari kullum cikin neman irin wa'annan mutanen dake. To sai ya ce wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shabun min sadati Makka. A daidai wannan lokacin kuma Annabi Muhammad tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi yana cikin shabun, matashi ne, min sadati Makka, daga cikin jagororin Makka. Shine yafi kowa ƙarancin shekara, kuma shine yafi kowa amana a ɓangaren jagoranci, shi yafi kowa ƙwarewa wajen abin da ya shafi tsara tafikar da al'umma. Misali, wata rana an taɓa batun mai da Hajar al-Aswad inda yake, an canza masa waje aka gyara, a ɗauko shi a mai da shi wajen, sai ake rigima kowace ɓangaren ƙabila a Ƙuraishawa. Misali a ce Harisawa su ce su za su sa, 'yan Isma su ce su ne za su sa, a 'yan hidima su ce su za su sa, Ɓangarori, an lura, muƙaddara haka. To amma a wancan lokacin kabila ne, kamar a ce Fulani da Bare-bari da Kanawa da Katsinawa da Haɗejawa da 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 haka cikin garin Makka yake a lokacin. To Hajar al-Aswad, duk kabilar da aka ce ita ce ɗora, zai zama sunanta ne zai dace, ai su ne suka ɗora Hajar al-Aswad guri kaza. Sai aka kama rigima, wannan ta ce ai wallahi ba ku isa, mu ne za mu sa wannan zai. To ana nan sai suka ce to yanzu za a yi mi istihara, a yi ƙuri'a. Yanzu daga yanzu duk wanda ya bullo ta ƙofar nan ya shigo ya zo wajen mu, shi zai mana hukunci. Duk ƙabilar da ya ce ta ɗora, ita za ta ɗora. Kun yadda? Eh, mun yadda. Saboda Laraba sun san muhimmancin alƙawari. Kun yadda? Eh. Duk wanda ya shigo yanzu ta nan ƙofar, eh, duk wanda ya ce shi zai ɗora wannan abin, shi zai ɗora. Kowane ƙabila ne ya ce eh, mun yadda, shikenan. Ana nan ko kawai sai ga Muhammadu Rasulullah ya shigo. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Manzo Allah yana shigowa suka ce alhamdulillah, Muhammadu al-Amini ne ma ya zo, dama kuma mu mun aminta da shi. Kaji kaji halin da ake ciki. Ya ce oke, haka aka yi. Suka ce ya ce to a samo mana kyalle, kamar a ce tamfal mai kwari aka samo. Ya ce a shimfiɗa, sai aka shimfiɗa. Ya ce to a ɗauko. Shi da kansa sai ya ɗauki Hajarar Aswad ɗin sai ya ɗora a tsakiyar kyallen. Ya ce to dukkanin ku kowace ƙabila ta kawo mutum ɗaya kama gefe. Allura.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala wa ali Muhammad. Sai suka zo suka kama, wannan ya kama na wannan ya kama, aka zagaye duk kowace kabila ta samu. Ya ce to a ɗaga gaba ɗaya, aka salawa aka ɗaga. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To ana zuwa daidai inda za a aje, suka zo santa tsake inda ake so a aje, sai ya zo daidai wajen, sai ya riƙe dutsen, ya ce to ku janye kyallan. Sai suka janye, sai ki saki dutsen ya ɗauka. Nan ma aka yi salawa. Muhammad wa ali. Ya ce to a cikin ku yanzu wace kabila ce bata kama an ɗora? Da ka gani, da saboda haka to ana irin wannan abun ya zama Muhammadu shabun yana matashi min sadati Maka, daga cikin jagororin Maka, kuma mai hukunci da adalci. Wannan ɗaya daga cikin irin hukuncin da yake nan na kawo mana amfila. Fajadduhu Abdul Muttalibi, kakansa shine Abdul Muttalib, za'imu Quraishin, shine jagoran Quraisha. Za'imu shine wanda kowa shi yake saurarawa, shi ake nufi da za'im. Ai zaka su Sheikh Turu sukan yawan kiran su sayar ko qa'idana wa za'imana. Yawa Sheikh Ibrahim wanda kowa ya mika masa wuya, kowa shi yake jira ya ce a yi sai a yi, ko ya ce a bari a bari, shine za'imu. To Abdul Muttalib a wannan lokacin shine za'imu Quraish wa amidu Bani Hashim, kuma shine madogarar Banu Hashim, shi suke ji da shi. Duk wanda wani abu ya taso zai ce a je wajen Abdul Muttalib, duk abin da ya ce shi kenan. Kun ga amidu ko ya zama madogara ta Banu Hashim. Wannan kaga ɓangare ne na abin da ya shafi gida Banu Hashim. Kamar yanzu ina yawan mana kwatance da Alasawa, saboda kusan nan su ne yanzu gida dai zaunanne, in ba ɓoyayyu ba wanda ba a sani ba, wanda suke amfani family ɗinsu yake amfani da gidansu. Ka gani ko? To shine sai ya zamo yawwa Amidu ko to ban mu ce Amidu Bani Hashim din shine gimshiki ko madogara. Wa huwa yaltaqi ma'aha bin nasaba al-qarib, kuma shi Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam daman ya haɗu da ita sai da Khadija a nasaba liqaribin, a ɗan taƙiƙet an haɗe da sai da Khadija da manzon Allah a nasaba. Wa hiya ta'rifuhu an qurbin, kuma ita sai da Khadija din ta san shi a kusa. An lura, ma'ana tana da masaniyar manzon Allah, kusancinta da shi na abin da ya shafi nasabar da ƙarabar da take tsakanin ita da shi. Wa qad mala'a sam'aha kuma ma ya tahaddathu bihi annas min sidqihi, sannan kuma ya cika mata kunne abin da mutane suke faɗa dangane da Annabi Muhammad, gaskiyarsa da riƙon amanarsa. Nan ma ta san shi dama. Ba mun ce mala'ika ya musu bishara ba, wanda wasu ke cewa ba Yahude ko masu canza tarihi. Mala'ika Jibril ne zai same su suna batun alibidi na duk shekara da aka saba ana haɗawa. Sai ya zo ya ce musu, ya ku yan matan garin Maka, ina muku bishara da annabin ƙarshe zai bayyana a wannan garin naku. Wata a cikin ku ta dage ta ga ta aure shi, ta kyautata masa, ta faranta masa, Allah zai faranta mata. Suka ce da wa Allah ya haɗa mu da kaiwa ka ga namiji ana ga ka matashi ka zo ka shigo. Suka ebi Akoyi suna masa atile, sai ya bar wajen ya ɓace. Sai da kaje tana zaune inda take. Sai ta ce, take ce masu, abin da kuka yi ba ku kyauta ba. Ya suka ce, ya za a iya zo cikin mu kaɗai da 'yan mata a nan gurin? Wannan magana ita kaɗai akwai wani abu. Ko ba ku lura ba a nan? Ina masu cewa da sai da aka tsohuwa. To kuma wannan ruwa kuma fiye ta gefensa ta gangaro. Ya za a yi muna 'yan mata, saurayi shi kaɗai ya zo cikin mu kuma ya ce har zai mana wani magana? Sai ta ce, to ni na ji abin da ya faɗa, kuma na riƙe, kuma na kiyaye, kuma zan ta jiran bayyana wannan da ya gaya min, ni zan aure shi kuma ne masa wannan abin da wannan bawan Allah ya faɗa. An lura? To kaga wa ali, to kaga ta san shi, bayyanarsa ta kusa, ka gani ko? To saboda haka sai ya zama wannan shi dalilin da yasa sai ya dakari ta dinga intizari na bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna gari ɗaya, yana nan tana nan, amma sai da aiki ya bayyana kowa daga cikin su. To shine sai ya zama kunnanta ya shiga da labarinsa daga bakin mutane, min sidiqihi, na daga gaskiyarsa sallallahu alaihi, kun ga wani sadin ko? Sidiqihi sadun aka sa sadun a cikin bracket ko? Sallallahu alaihi wa sallama, wa amanatihi, da riƙon amanarsa, kuma wathana ya ala husni khulqihi, ga yabo da mutane suke akan kyakkyawar ɗabi'arsa, wa rujuhani aqalihi, da rinjayen hankalinsa da kaifin tunaninsa, wa kafa'atihi, da ƙwarewarsa. Rujuhani aqalihi, rujuhani aqali, rinjayen hankalin manzo. Don wasu masu hankali in suka ce yanzu me ya kamata a yi, a yi kaza, a bullo ta ɓangare kaza, in manzo Allah ya ce, in kowa ya gama faɗan, manzo Allah ya ce ni kuma nake da kaza aka yi, ce oh, wannan ma shi yafi. An lura ko lokacin da ya zo ya ce a kawo kyallan nan a cikin faɗa, da akwai wasu manya da ke kai kaga faɗa ma haka muka yi tun ɗazu. To ai alfadl lil mutaqaddim, haka Allah ya ga dama dama shi ne. Ko da ka san abun bai zai bayyana maka ba, sai in ya zo ya yi ya kaji la ilaha illallah wa ma adraka ma huwa ko ma hiya, ka gani ko? To shine sai ya zama wannan ne mafita. Rujahani aqalihi, rinjayen kaifin hankalin manzon Allah sama da hankalin abin da ya shafi kowa ko a cikin mutanen garin Makka kenan. Yawwa, rujhan, kuna ganin wajen? Akwai wanda zai iya karanta? Na ɗan kau da kai nam.
وهي تبحث.
Yawwa, aqalihi wa kafa'atihi, kafa'a, ku kula da wannan kafa'a. Kun san mun yi kafa'a a baya ko? Da me? Kufi'i. Musulmi ya auri musulma, dan gwagwarmaya ya auri ƴar gwagwarmaya. To yanzu shi kafa'arsa a kasuwanci, ma'ana ya ƙware. In ka ɗauko kasuwanci ka ɗauko manzon Allah, to kawai aiki zai rage. An lura? Shine abin da ake nufi kafa'a. Yau ƙwarewarsa a kasuwanci, kamar a ce wannan ɓangaren ne ya yi, yawwa, shine abin da ake taɗi. Akwai wata kalmar da ake faɗa da Arabiya, kaga na manta. To shikenan, ba dole a yi na faɗa, amma dai kun gane abin da ake nufi ko? To shine ce wahiya tabahasu anil aminin alladhi yahfazu laha malaha. Ita kuma tana bincike akan amintaccen mutumin da zai kiyaye mata haƙƙin dukiyarta. Wal kufu'u alladhi yuhiqqu laha arribuhu, kuma kufu'in da ya cancanci ribar wannan dukiya ta sai da Khadija salamun alaiha. Wana kufu'in da zai ci gajiya wannan dukiyar ta, ba ita kaɗai take so ta ci ba, tana so ta samu wanda ya dace. Amma waye wannan wanda dukiya ta ta zama tasa, ni da shi komai wannan na dukiyar ya zama ni da shi ne muke yi abin gannan ɗinta. To shikenan, sai take cewa wa husnul khuluqi alladhi yu'assisul alaqa, da kuma kyakkyawar ɗabi'a wadda ita ce take zama asasi na haɗuwar alaƙar mutum da mutum, alaƙa a tayyiba, da kyakkyawar alaƙa ma'a tujjari, tare da 'yan kasuwa, wa rijalil mali, da mazajen dukiya. An kula mutumin da yake yana da husnul khuluqi, kyakkyawar ɗabi'a, alladhi yu'assisul alaqata tayyiba, wadda za ta assasa alaƙa mai kyau ma'a tujjari, da sauran 'yan kasuwa, wa rijalil mali, da 'yan ma'abuta dukiya. Kun san abin da ake nufi a nan? Yanzu misali, idan kamfani ya buɗe wani kamfani, yana samun mutum masifaffe mai faɗa ya ba shi tallan gansa, kamar irin masu tallan sun lemo, sun magi da ake turowa. Ka taɓa ganin wani ana damba da shi? Saboda me? Zai ɓata. Za a ce masu tallan kaza ne, ko baidan, ko masu tallan gudi gudi, ko su ne suka zo ake damba da suka fasa wani. Daga wannan kila motar tallan ma ta kamfanin ta daina shigo layin ko a ragargaza ta.
To saboda haka sun samu mutum sai ma sun tara su sun musu wa'azi, ku shiga cikin jama'a ku musu kyakkyawar ɗabi'a da me da me da me. Shi yasa za ka zo ko an musu wulaƙanci ba sa zuciya, ba sa fishi. Za su zo ko karɓa ka juya ka juya, kai wannan ku yana da kyau, kai gaskiya tafi da abin ku. Ba za su je ce sorry oga, an lura ba su yi maka rigima ba. Shi yasa mafi yawa ba a cika ɗaukar malam Bahaushe ba, saboda shi ba ruwansa. Yanzu ya ajiye wannan ka'idar da aka ce wallahi na fasa mamaki. Sai ka ji an ce da wa ake rigima, a ce mai tallan kamfani kaza. To balanta ne kamfanin sai da Khadija. To sai ta ce tana son mutum mai iya siyasar zamantakewa da al'umma wanda sansa kaɗai zai sa a so kayanta, kyakkyawan ɗabi'arsa kaɗai zai sa a so kayanta. Shi ma kuma Allah dan haka ya zaɓi Muhammadu Rasulullah ya ba shi saƙo, saboda ya ce wa innaka la'ala khuluqin azimin, kai mai kiran kwastoma ne, kana da kyakkyawar ɗabi'a. An lura? To kaga ashe ba a samun firgitaccen mutum ruɗaɗɗe mai shin ya ga jama'a a ce wai zai zo ya tallan andi. A'a, ai ko mai kamfanin ko Rufai da ba su ba shi talla ba, saboda faɗa ce ko mai Rufai da ai mutumin da kila da kaga ma za ka rufe ido ba ka so ma kai, saboda me faɗa da mafaɗaci ne. An lura? To irin wannan ba a ba wa tallan kamfani wanda yake masifaffe, sai wanda zai jawo kwastoma da abokan kasuwanci masu alaƙa komai da komai, duniya da lahira. To dan shi ne sai da ka je salamun lahi alaiha ta gwangwaje, ta duba, ta tace duk cikin garin Makka ba wanda ta ga ya cancanta ta yi masa wannan taslimi na dukiyarta, wanda in yana wurin kaman ita ce fema da ita, sai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna biye da niyya inda muka tsaya? Ina ne muka tsaya? Husnul khuluq, kyakkyawan ɗabi'a, allazi wanda yu'assisu alaqa, zai samar da kyakkyawar alaƙa a tayyiba kyakkyawa ma'a tujjari, tare da sauran 'yan kasuwa. Zai zama ya haɗa duk wani ɗan kasuwa ya joinin da shi. Wa rijalil mali, da ma'abuta dukiya za su yi sha'awan cewa wannan a haɗa hudda tare da shi abu ne mai kyau. Waƙa ayyata jerin haka ne yuridu ta'aqudi ma'a man yata'amalu ma'ahu wa yusallimuhu maluhu. Waƙa ayyi ya zama kaman irin kowane irin kai ka ce kowane ɗan kasuwa yuridu ta'aqud, yana so ya haɗa alaƙa da shi ma'a man ya ta'amalu, tare da wanda zai rinka aiki ma'ahu tare da shi, wa yusallimuhu maluhu, ya miƙa masa dukiyarsa gaba ɗaya. Ma'ana kowa ya ga manzon Allah sai ya ce shi wallahi wannan ba Allah ma da zai karɓi kamfani na gaba ɗaya sai in ban masa kawai mi ka'ida da shi duk shekara mai za a turo mu. Da shekara ta yi ko ƙarin minti ɗaya babu za ka ji alat ɗalim. An lura? Amma ka haɗa da wanda ƙila in shekara ta kusa ma sai ya ɓace, ko kuma ya tattara komai ya kwashe, sai ya turo tsakar dare ya zo ya banka wa shagon wuta ko kasuwar, a ce an yi gobara, ce duk takardun mu sun ƙone, mun yi asarar dukiya ta miliyan kaza. Wata gobara fa fulan ne, gobe lura, wata gobara fa dubara ce ta yan Allah ya sauka. Sai ya banka wa ba a kai gidan wani gwamna da ya sauka ba kwanaki, wai nan zai tare in ya sauka, sai aka ce gobara a gidan gwamna, sabon gidan gwamna. Ai hikima ce irin wannan ma, an lura? Amma ba zan faɗi kowane gwamna ba ne. To irin wannan akwai gobara ta abin da ya shafi yaudara, amma in an yaudari mai kaya za a yi a yaudari Allah, shi yana sani. To shikenan, saboda haka aka kawo wannan. To shine sai ke cewa fa innahu yasta'ridul asma wal muwasafatil matsaluba. Yace to sai zamo ana bujiro da yusta'ridul asma, ana bujiro mata da sunaye, wane kaza ya kware a fagen kasuwanci kaza kaza, wal muwasafat da siffofi al matsaluba aban nema, duk abin da ta faɗa sai ake kakkawo mata. Kuma wayu rashihu man yarahu mu'ahhalan li tahqiqi shurutin, kuma sannan duk wanda ya gan shi zai ji kawai hankalinsa ya kwanta da shi a abin da ya shafi tabbatar da sharuɗa da ake so, wal ahdafi tujariya, da kuma hadafi da ake da shi na kasuwanci, ya san hadafin, wal ribihu wal amana, da kuma hadafin da ake da shi akan riba in ta samu, wal amana kuma zai riƙe amana, wa husni idaratil amali, kuma ya ƙware wajen tsara ayyukan da ya kamata a yi gudanarwa, ya ƙware a wajen gudanarwa. Wa hahiya Khadijatu, wannan me wannan saboda muka gawo ita ce sai da Khadija tasta'ridu kulli zalika, tana bujiro da wannan buƙatu. Waye muke da shi a Maka mai wannan sifofin? Waye za a samu mai irin wannan sifofi?
Lam yakun min manafisil li shaksi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai aka ce kuma duk cikin garin Makka a wannan sufofi da aka falam yakun min manafisin, babu wani wanda ya isa ya gasa ko ya jera da manzon Allah ba. An ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna, ko masu gasa su shigo fagen gasa. Sai daga tana neman waye aka ebo duk wanda aka kawo, manzon Allah ne ya ɗauki kofin. Duk sabobin da ta zama manzon Allah ne ya zamo ya yi tahaqquqi, kuma ba wanda ya isa ya jera da shi. Ya gani ko da shakasi Muhammadin, a shakasi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladhi aka ke lada Khadija ko fi hadhihi rihla, a gaban da sai da Khadija kubra a wannan rihila, a wannan gungun da aka hada da yan kasuwa. Duk ba ƙwararre ba mai amana ba mai kaza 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 da farin jini da iya mu'amala da mutane wanda zai jawo kwastomomi sama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To haka za wa al ikhtiyar, wannan da haka wannan zaɓi ya faru ala wa al ikhtiyar ala Muhammad, da haka ne wannan ƙuri'a ta faɗa kan Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da sai da Khadija. To wannan abin da sai da Khadija ta jero sai ya zama duk mazaje sun faɗi. Yanzu namiji ɗaya ne ya ci, waye shi? Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To shikenan, liyakuna al-mudaraba tijari al-amini ma Khadija, ya zama shine ya cancanta, shine ya cika abin da sai da Khadija take so ga wanda ya kamata su haɗa alaƙar kasuwanci da shi. Kaga nan annabi ya ci ba hamayya ko? To masha Allah. In kuma akwai iwa shi to ya taso. Aka ce ai nawa ne, ai kawai kai Allah ya bai, to shikenan, shi Allah ya wa dama. To shi kenan, wa idan la budda min al liqa'i bi Muhammad. To yanzu fa kuma an zo gurin, yanzu to dole ne a haɗu da sai da kai da manzon Allah ai magana kenan. An lura yanzu dole kuma a haɗu. To kaga ba wani bai taɓa ganin wani ba kenan. Aka yi lissafi aka ce ai gashi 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 ga inda wannan sababin ne gaskiya sai da Khadija. Yawwa, to ita kuma wannan lissafi ne zaman ilahi daga Allah ne, saboda kada wani ma ya ce wai bata yi masa adalci ba. Kaga duk masu zuwa neman auren ta ita ce akwai wasu ɗabi'o'i da nake so sai mutum ya cika su sannan zan aure shi. Sai ta ce da wanda ya zo ce kai kuma baka cika wannan ɗabi'ar ba, saboda haka kada na yaudare ka, kan na ɓata ma lokaci, ba kai ba ne. Wannan ya zo ta ce ba kai ba ne, wannan ya zo ta ce ba kai ba ne, wannan ya zo, har sai da dai ta fitar da wannan takarda, ko mu ce me ake cikewa kafin a shiga makaranta, form. Aka ga tun kowa ya karanta sai ce kai ba zan iya cikewa ba. In ya cike nan, in ya je cike ce kai wannan ba zai ciku ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya cike wannan form din nata full gaba ɗaya. To saboda haka ta nan sai aka ce idan dan haka yanzu wa idan dan haka la budda min al-liqa'i, yanzu dole ne a haɗu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alladhi mala'a qalbu Khadija siqqatun wa me wa qana'atun, wadda zuciyar Muhammad shine ya cika zuciyar Khadija da thiqa, ma'ana ta aminta da shi, wa qana'a, ta kuma wadatu da shi. Duk duniya in ta rasa wanda zai karɓi dukiyar ta ma Muhammad ya ishe ta, shi kaɗai ba ta buƙata, duk wani ɗan kasuwa ma ta haɗa alaƙa da shi. Fa ba'athat ilaihi tatlubu al-liqa'a bihi, sai da kai ta yi masa aike. Fa ba'athat ilaihi, ta aike zuwa ga manzon Allah, ta ɗalibu tana neman al-liqa'a, su haɗu bihi da shi, littafahumi, saboda a fahimci duna, wata aqudi ma'ahu, su ƙulla alƙawarin kasuwanci da shi. Istajaba Muhammadin, Allahumma salli ala Muhammad.
Wa ali Muhammad.
Annabi Muhammad sai ya karɓa tayin ta hannu biyu biyu. Ta istajaba Muhammad at-talabu Khadija, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓa wannan abin da sai da Khadija ta nema. A faltaqa biha, sai ya haɗu da ita. Wastama'a ila aradiha, ya ji duk abin da ta bujiro masa. Aradat alaihi, wastama'a, ya tsaya ya saurari, ila aradiha, a bisa duk abin da ta bujiro da shi, aradat alaihi, ta bujiro masa da shi, ya ji komai tsaf. To shine sai yake cewa an tu'tihi malan, cewa za ta bashi dukiya, li yakhrija bihi ila Sham ba fa yattajiru bihi, yayi tijara da shi. Duk ta bayyana masa komai.
Walahu min ribihi afdal mimma kanat tu'ti li ghairihi min tijara, kuma zai sami daga cikin riba sama da abin da ta saba tana ba wa waɗanda suke mudaraba da ita. Bayan mun faɗa, alal aƙalla a raba riba gida biyar, kai da kai sana'a ka ɗau biyu, dukiya a ƙara biyu, jarinka ya ƙara ƙwari ta ɗau ɗaya alal aƙalla. To sai ta ce shi annabi Muhammadu ba ma haka za ta yi ba, nasa afdal ne sama da yadda take wa sauran waɗanda duk take kyautatawa, to sama da nasu za ta yi masa. To shine sai aka ce mana, kun ga wajen na ƙara gaba da kai ko an tu'tihi malan li yakhrij bihi ila shami fa yattajiru bihi, mun fassara. Walahu min ribihi, kuma za ta bashi daga cikin riba afdal wanda ya fi mimma kanat tu'ti li ghairihi, sama da abin da take baiwa waninsa, min tujjari, daga yan kasuwa, firrihilati as-sabiqa. Akwai rihila ƙwaya ɗaya ko firrihilati as-sabiqa, kan tafiye-tafiyen duk da aka yi a farko, oda oda da aka je aka yi, odojin da aka yi, sama da odojin da aka yi, abin da ta rinka biya yanzu abin da za ta danka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kenan za ta. Kama aradat an yi sahi aka ke an yi sahibuhu kuma firrihilati gulamun laha yud'a Maisara, kamar yadda kuma ta nema daga manzon Allah, ba na so in ka tafi karan ƙashin wahala, daidai da wanke takalmi ko share gun da za ka zauna ko shimfiɗa ko abincin da za a ci a je a siyo, sai ka je ka siyo. Ina so in haɗa ka da bawa na amintacce na wanda na aminta da shi, hadimi ne a gidana, ya bi ka ya rinƙa ma hidima, ba na so kai wani abu na wahala. Ta ce masa nan ma ina neman alfarma a tafi da wannan. An lura nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karɓi kyautar wannan gulam na Sayyida Khadija, yaranta yuda'a a Maisara, wanda ake kira da Maisara, liya kuma bil khidmati, saboda yayi rinƙa manzon Allah hidima, wa qada'i shu'unihi al khassa, da kuma yi wa manzon Allah sha'aninsa wani khassa nasa wanda ba na ɓangaren kasuwancin ba, wankin kayan sawa, goge kaya, duk wasu abu ne na shu'uni. Ta ce shi kuma ya rinƙa maka hidima. Waye zai rinƙa biyan sa? Salamun lahi alaiha. Kun gani ko? To shine. To sai wa yakunu aunan lahu, kuma ya zama masa aunan gudunmawa. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu. To shine aunu, gudunmawa kenan. An lura, ya zama aunan mai taimakawa lahu ga manzon Allah fi hadhil muhimma, abin a cikin wannan abin da ya zamo mai muhimmanci, wannan sana'a da za a tafi. Ya amalu ta hata imratihi wa talbihi, zai yi aiki ƙarƙashin imra ta manzon Allah. Ba ana ce amir ba, imra ƙarƙashin umarni, sai abin da annabi ya ce za a yi za a yi. Wa talbihi, sai abin da annabi ya nema a shi mai sara zai. Laqad kanat az-zuruf. To za mu kwana ana kai yayi yawa ko daman da yayi yawan, ina jin ila na ga wasu kamar sun fara nuna a tsaya a tsaya. To mun tsaya can za mu kwanan daji, amma a nan ai yayi ko mu tsaya? To shikenan, to bari mu koma mu maimaito. Kai karatun da daɗi, ni ma na ga kamar mun zura da yawa. To shikenan, ya ce mana bidayatu wal Masari, farkon faruwa al'amari, wal Masari da kuma ci gaban al'amarin. An lura? Wa ya ce wata tahaddathu andiyatu quraishi. Me ma'anar andiya? Magama. Yawwa, andiyatu quraishin wa majalisiha. Andiya mun ce ya haɗa, akwai haris, akwai yan izima, akwai mawaka, akwai umara'u, akwai wakilan shuhada, akwai shine andiya. Majalisi kuma majalisi abin nan ya yake da suna, abin da ya shafi iya banna'ina, iya yan isma, iya shi kuma wannan majalisin yan isma ne. Can majalisin ba a ce wannan yan isma ne, can ba yan mu'azzari shi shine majalisi. Amma andiya ta haɗa kowa da kowa. An lura? To shine. To saboda haka sai mu rinka tantance wannan. Warjalil maliko, da kuma ma'abuta dukiya, su ma duk inda suka zauna suna tattauna matsayinsu na ahlul duthuri. Wat tijarati, da kuma ma'abuta rijalil tijara, yan kasuwa. Ka san akwai mai dukiya amma shi bai iya kasuwanci ba, sai zai zo ya ba da kuɗi. Ita kuma tajira ce, ma'abuciyar dukiya ce, mai ba da kuɗi, kuma ga ta tajira ta iya kasuwanci. Waragibuna fi ta'jiri anfusihim, da kuma wanda suke da kwaɗayin Su samu aiki, manema aiki kenan, su mai da kansu yan kodago lil amali, saboda aiki, wal khidmat, da sauran hidimomi at tujariya, a wajen yan kasuwa. Kamar misali in gaje sun ga ko za ga yan kasuwa masu dukiyarsu da suke juya, za ga a cikin shago kuma akwai khadimai yan dako, a sai kaya ya ɗauka ya kai can, wani ya daura kaya, wa Alhaji aka kawo kaya a sauke masa. Irin wannan su kuma su ake kira da abin da ya shafi a hidima tijariya, masu hidima a kasuwanci. To shine ce ya tahaddathuna an qurbir rihla, suna tattauna idan rihla ta kusa. Shine rihla, tafiya, oda. Bari mu ce oda ko da Hausa an gane oda, za a ce sun yi odar kaya daga guri kaza. To bari mu faɗa ka ar-rijla at-tijariya, oda ta 'yan kasuwa, ila shami, zuwa Sham, wa ma sata udu bihi, da abin da ita oda din in an je an yi oda an dawo, abin da za a kawo, min bada'atin, na daga kaddarori da za a sayo, wa ribihin, da kuma riba da za a ciyo. Domin daga nan suna sayan kayan da yake Makkawa suke da shi, sai su tafi da shi Sham. In an sayar a Sham, sai kuma a siyo abin da Shamawa suke da shi, Makkawa ba su da shi, a to da shi. An lura? To za a tattauna kayan mu in mun kai yanzu a Sham nawa ake sai da kaza da kaza da kaza da muke da shi a nan, in mun kai mu kuma can nawa zai kama kenan an sayar kaza. To yanzu kaga za mu sayo kaya, kila har mu dawo da riba kaza, wadda kayan da za mu sayo riba da za mu ci ma tafi ƙarfin kayan da za mu sayo a can mun je. Eh, haka ne. To shikenan, da lafiya lau, sai a buga sai a tafi. To shikenan, sai ke cewa wa ma ta'udu wa ma sata'udu bihi min baza, da abin da ita rihila din za ta dawo da shi na baza a kadarori, wa ribi, da riba. Fa Quraishu yahimmuha amru tijarati, Quraishawa al'amarin kasuwanci ne suka sa a gaba. Bari mu ce suka sa a gaba. An lura, abin kasuwanci ne muhimmantar da kamar a ce Kanawa kasuwa, ba Kano da kasuwa. To haka wajalabul bada'i, da kuma jawo bada'i, ma'ana yo oda ta komai komai ya zamo gurin da ake kawo shi abin da ya shafi Makka kenan. An lura? Shine jalabul bada'i. An lura? Jam'i na buda'a. Wa Khadijatu abrazu tajirun, sai da Khadija kuma ita ce mafi bayyana duk wani dan kasuwa fi Makka, a garin Makka. Ya tsilibul ujara, wanda yake neman yan kodago, wal mudaribina, da wanda zai wa mudaraba na dukiya. Kuna lura da wannan lugar? Wa ka'adatuha, kamar yadda kuma dama ita ta saba, fahiya ta tanawwa taysiri kafilatun tijariya, tana burin tattalin da hope ɗin ta tayar da wata kafila ta 'yan kasuwa ila Sham, zuwa Sham. Kullum tanadinta ta ga ta haɗa wani gungun an je Sham an yi kasuwanci an dawo. Wahiya ta bahasa an mudaribina, tana binciken suwaye waɗanda suka kware wajen ayi mudaraba da su, wal ujara, suwaye suka kware wajen kodago, alladhina tathiqu bi amanatin, wanda ita Quraishu ta aminta da amanarsu, ko sai da Khadija ta aminta da amanarsu, wa kafa'atu humun tijariya, da kuma kafa'atu da abin da ya shafi kasuwanci, sun kware a kasuwanci, litta'aqudi ma'hum, saboda ta kulla al'amari da su. Kafa'a a kasuwanci, a ce mutum daman dan kasuwa ne. Amma in ka zo ka samu malamin makaranta ka bashi miliyoyi ka ce je yi oda, ko kaga zai zama an sami ishgali mai yawan gaske ko idan haka za a yi. To saboda haka sai an sami mai kafa'a wanda ya kware a abin da ya shafi ita kasuwanci din. To a daidai wannan lokaci kuma aka ce wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shabun min sadati Makka, matashi ne daga cikin jagororin Makka. Fajadduhu Abdul Muttalibi, ko mun yi tsallake? Kakansa Abdul Muttalibi za'imu Quraishin, shine jagora na Quraisha wanda kowa ya sallama masa. Wa amidu Bani Hashim, kuma shine gimshiki madogara ta Banu Hashim. Wa huwa yaltaqi ma'aha, ya haɗu da ita, ita wa zai da gajiya, bin nasabi, a nasaba, liqaribin, a kusa, ba wani nesa ba. Wa hiya ta'rifuhu an qurbin, kuma ita ta san kusancin da yake tsakaninta da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ta san bayyanar, ta san Annabi Muhammad yana nan a Makka, tana nan a Makka, matsayinsa na saurayi, matsayinta na budurwa, sa'annin juna. Wa qad mala'a sam'aha ma yatahaddathu bihi annasu, kuma ma yatahaddathu bihi annasu, abin da mutane suke tattaunawa akan manzon Allah, mala'a sam'aha, ya cika kunnanta, ma'ana tana da labarin duk abin da yake faruwa a gari akan Annabi, min sidiqihi, dangane da gaskiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa amanatihi, da riƙon amanarsa, wa sana'a alaihi, ay wa sana'a ala husni khulqi, Yaban da ake na kyakkyawan ɗabi'a manzon Allah nan ma ya ce kunnen da tana ji. Wa rujuhana aqalihi, da kuma yabo da ake cewa duk garin nan ba wanda ya fi kowa kaifin hankalin yanke hukunci wanda ya dace. Mun gwada da abin ɗora hajar aswad a makanihi kuma mun ji ko wa kafa'atihi, da kuma kafa'arsa da komai. Ɗazu mun ce iya kasuwanci ko? To manzo Allah ya yi kafa kufi'in komai ne na mu'amala. Komai. Kufi'in jagoranci, kufi'in amana, kufi'in kasuwanci, kufi'in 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 komai. Haka Allah ta'ala ya ga dama ya yi manzon Allah wanda a gwaranci ake cewa all round ko? Yawwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai ya ce mana wa kafa'atihi ko wahiya tabahasu anil amini. Ita kuma sai da Khadija tana bincike a samu mata wane ne amintacce, wa an Muhammad al-Aminu. To tana neman a samu wani amintacce wanda yake da amana, allazi ya hafazu laha malaha, wanda zai kula mata da dukiyarta kamar yadda take kula da ita ko ma fiye da yadda take kulawa. Wal kufu'a alladhi ko wal kufu'u alladhi yuhaqqiqu laha arribu, kuma ya zama kubuhin da zai yana ya cancanci rukon dukiya wanda zai iya bambance mata riba daga cikin abin da aka yasa. Akwai wanda in dukiya ta yawa ba zai iya gane an samu riba ko ba a samu ba saboda ya yawa abin. An lura, na taɓa ganin wata baiwa Allah mai sana'a mai, in an zo sayan mai wajenta, in ka bata kuɗi ta baka canji, ta yabo duk cinikin da ta ce kirgi ka ɗauki canjin ka, ka ji tsoron Allah. Ba ta iya lissafi ba kuma ga kasuwanci ta ne. Ya ta fito ma da kuɗin da gaba ɗaya ta ce to kirgi ka ji tsoron Allah ka ɗebi canjin ka, ni ban iya ban san kuɗi ba. Haka in ta tattara kuɗin ma tsohuwa ce nan yankin ƙofar kan nan ta dinga harkar mai. In ta gama sai da mai ta kulle, in ta je gida ta bai jikokin ta ya lissafa a kirge a ware riba, sai a je kuma a sayo mata wani. Sai yau ma in ta ƙara dawa haka, eh dai ka ji tsoron Allah, an ka saya ka bata, in ma ka saya ba daidai ba, inda yanzu ne ya burmi. To shi ne, to saboda haka tana son a samu kufi'i wanda zai iya tantance mayyaze abin da ya shafi riba daga cikin uwar kuɗi. Yawwa, kamar na kawo da kai ko? Yawwa, to shikenan. Wa husnul khuluqi, kuma ya zama mai kyakkyawan ɗabi'a, alladhi yu'assisu al alaqa, wanda zai ƙara ƙarfafa alaƙarta a tayyiba mai kyau ma'a tujari da sauran 'yan kasuwa. Ba da za a ce ai tunda ya zo rigima yake, da ya baka kaya ya dinga bibiyar ka, ai an gan shi ma suna dambe da wani kwastoman sa, a ce a'udhu billahi. Kaga in ya dawo ba zai ƙara zuwa shagon sa ya sai kaya ba. To ba a samun irin wannan kwastoma na kasuwa ma an samu, sai an samu wanda mai gudanar da kasuwancin sai ya tabbata ya ce lalle wa innaka la ala khuluqin azim. Ina ga kwastoma na addinin Allah ta'ala, sai an samu mai kyakkyawar ɗabi'a. To wannan shine natija. To tace tana son wanda zai ƙarfafa mata ya ƙara wadda'a mata alaƙarta da mutane, ita ba rigima take so da mutane ba. To shikenan, wa rijalil mali, da kuma mazaje ma'abuta dukiya, ahli dusur, wa ka ayyi tajirin yuridu ta'aqudi ma'a man yata'amalu ma'ahu, kamar yadda kowane ma'abocin tajiri yake bahasi akan wanda zai yi mu'amala tare da shi, ya yi aiki tare da shi, wa yusallimuhu malahu, ya sallama masa dukiyarsa kamar tana hannunsa in ya bashi, irin wannan mutumin take so. Fa innahu sa ya yasta'aridu al-asma. To sannan sai zamo yasta'aridu al-asma, ana bujiro da sunaye kala kala na wane da wane, wane da wane, wane da wane, wane da ko tana neman a bujiro mata da sunaye, yana cewa a kawo min takardun mutanen da suka yi karatu. An lura, ka san da wannan aiki neman aiki ko? To sai yana yin haka. To ita ma sai da kai ta kasance tana neman wannan. Wal muwasafatil matsaluba, da kuma siffofi na abin nema. Ta faɗi siffofi ai a baya ko mai kaza mai kaza, to duk irin wannan ta baza a nema mata. Wa yurashihu man yarahu mu'ahalan li tahqiqi shuruɗi, kuma sannan duk wanda ya gan shi da ya gani ma ba sai an ce masa wannan ya kware a kasuwanci ba, da ka gan shi ka ji eh to lalle wannan fa kasuwa za ta haifi ɗa mai ido. An lura, shine yurashihu man yarahu, yana kwantar da hankali duk wanda ya gan shi cewa mu'ahhalan, lalle wannan yana da ahaliya li tahqiqi shuruɗi, wajen tabbatar da wannan sharuɗan da aka kawo. Wal ahdafu tujariya, da kuma hadafi na kasuwanci, arribihi wal amana, da kuma tijariyatul ribihi, kasuwanci ne mai riba da kuma riƙon amana. Wa husnu idaratihi, da kyakkyawan gudanarwa, ma'ana gudanarwa wajen al'amarin aiki, gudanar da aiki.
Wa hahiya Khadija, wannan ita ce Sayyida Khadija, tasta aridu kullu zalika, ta bujiro da wa'annan abubuwa. Wannan Khadija ce salamun alaiha take neman wanda ya cika wannan a sharuɗan ya zo shi ne za ta bai dukiya. Tab shi ne sai ake ce mana a falam yakun min manafisin li shaksi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Kuma duk Maka ba wanda zai gasa da annabi a wannan duk abin da take nema manzo Allah ya faifaye, kuma ba irinsa a Maka. Wa fi zalika falyatanafasil mutana, to babu wani abu wanda mai gasar da ya isa ya gasa da annabi a wannan siffofin da sai da Khadija ta kawo. Lada Khadija, gaba da sai da Khadija kubra salamu alaiha fi hadhihi ar-rihla, a wannan tafiya oda da za a yi ko. Wa hakaza waqa'a al-ikhtiyaru, wannan zabi haka ya auku ala Muhammadin, da haka ne zaɓi masalla ala Muhammad wa ali Muhammad, da haka zaɓi ya tabbata cewa manzo Allah shine ya cika wannan sharadi, li yakuna al-mudarib, ya zama mudarib tijari na ɓangaren kasuwanci, al-amin amintacce, ma'a Khadija, tare da Sayyida Khadija kubra. To yanzu manzo Allah ya ci ya ɗau kofi, na'am. To yanzu me saura? Me ya ce wa idan to dan haka labudda min al-liqa'i bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, yanzu ba makawa dole a haɗu da Sayyida Khadija mai dukiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda za a danka dukiya. Alladhi mala'a qalbu Khadija, mala'a qalba Khadijatu ko Khadija ta zance siqatan wa qana'a, wanda ya cika zuciyar Sayyida Khadija da siƙa da shi da kuma qana'a, wadatuwa, in ma ta same shi to kowa ma ya sha zamansa. Fa ba'athat ilaihi, sai ta aika zuwa wajensa sallallahu alaihi wa sallama, ta ɗalibul liqa, tana so ta haɗu bihi da shi, littafahumi, saboda a fahimci juna, wata a ƙuduma a su ƙulla al'amarin gudanar da kasuwanci tare da shi. Istajaba Muhammadin, Allahumma salli ala Muhammad alim, annabi Muhammad ya amsa wa Sayyida Khadija at-talab, neman ta. Istajaba Muhammadu li Khadija talab, Khadija talab li Khadija, annabi Muhammad ya amsa sai da Khadija abin da take buƙata. Faltaqa biha, sai ya haɗu da ita, wastama'a ila ardiha, ya saurari duk abin da ta bujiro da shi. Aradat ardiha, aradat alaihi, duk bujiro wata da ta abin da ta bujiro ya tsaya ya saurara, ya ji ya kiyaye. An tu'tihi malan, kan cewa za ta bashi dukiyarta, li yakhrij bihi ila Sham, ya tafi Sham, fa yattajiru bihi, yayi tijara, walahu min ribhi alaihi afdal kai mimma kanat tu'ti li ghairi, kuma zai samu riba, ribar da za ta bashi ta ninninka mafificiyar ribar da take baiwa duk wani wanda ya yi sana'a da dukiyarta, min tujjar, daga cikin 'yan kasuwa, firrihilat, a sauran odoji a sabiqa da mun fassara rihilati da odoji, rihilatar shita'i wa sai oda ta lokacin sanyi da oda da suke a lokacin bazara. To mun fassara rihila da oda saboda ita ce a zamanance za mu fi gane ko saboda yi mana sauƙin ganiya. To shine sai ke ce mana kama abin da ya shafi aradat an yi sahibu, kamar yadda kuma ta bujiro masa kuma za ta so da Allah ta haɗa shi da Maisara, ya zamo yana yi masa hidima firrihila a wajen wannan tafiyar. Gulamun laha, yaro nata, yudu'a Maisara, ana kiransa Maisara, shine yudu'a Maisara, ana kiransa Maisara. A sai ke cewa li yaquma bil khidma, saboda shi ya rinka yi manzon Allah ayyuka, ɗauko buhu, kulle wancan, ɗauko kayan can, miƙa wancan, wannan zai yana son kaza, ba shi kaza. Wa qada'i shu'unihi al-khassa, da kuma biya wa manzon Allah wasu shu'unnai nasa khassa da yake bida annabi din ma kansa, ta nuna ta tura masa yaro ya rinka. Wa yakunu aunan lahu, ya zama mai bashi gudunmawa, taimako, fi hadhihi muhimma, a wannan al'amari mai muhimmanci. Ya amalu ta imratihi, ya aiki ƙarƙashin imra ta manzon Allah, wa talabihi, da abin da manzon Allah ya buƙata a yi. Wannan shine a awwalil a menene aka ce mana albidayatu wal Masari. To yanzu an ji batu akan batun farkon haɗa alaƙa sai da Khadijatul Kubra da kuma yadda abubuwan ya ci gaba ya ci gaba har aka je inda aka je. Muna so in muna raye Allah ya kai mu har inda aka je din mu ma ko yanzu mu ma mun yi bidaya, to mun kuma mun taka Muna Masar sanasiru insha Allah. Yasirul jibalu sayra ko? To za mu tattaka har zuwa inda din su ma suka je. Allah ya dafa mana alfarma annabi da iyalansa. To ina jin nan ne muka yada zango ko? To insha Allah yanzu ina a bani abin ziyara ko? Oh, afuwa, ashe akwai filin tambaya. Ana dan tambayoyi, ai mana afuwa kan na lashe muku lokacin ku. Ba mai tambaya? To mu ce? To shikenan.
Ko karatun baya ko na yanzu.
Eh, ko luga ta kalma ko wani abu, alamun ana gane karatu kenan. A tambaya a rana ya ta yau an ce kaza, ko kuma cikin karatun mu na yau gun nan me ake nufi da kaza. Mun yi magana akan rihila da kafila. Menene bambancin rihila da kafila? Me an bambancin andiya da majalisa? An lura bambancin andiyatu da majalis shine bambancin rihila da kafila.
Ni.
Kafila odar mutum ɗaya, rihila wanda aka yi group na 'yan ƙasa all gaba ɗaya, andiya majalisa ta kowa, kowane wakili ya zo. A majalisa an gama andiya, wakilin kowa ya je ya ja nasa. Wancan majalisar suwaye wakilin 'yan banna'i ne, wancan mana suwaye na kaza ne. An lura da wannan? To idan aka kwankwance wannan aka tantance, kaga ko da a makaranta ne wata rana aka zawo batu, za ka iya tashi kai sharhi, malami ya yi muku karatu ko a aji, irin kamar masu karatu a jami'atul Mustafa, a ce me a bambance mana bambancin andiyatu da kuma abin da ya shafi majalisa. Sai a gani andiyatu, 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 ya ce wata mata ce mai sai da zogala a unguwarmu. A'a, andiyatu, andiyatu, andiyatu. Oh, wata bai rabiya ce mai amala, a ce da Allah ko maki zauna.
Malam, wancan satin akwai karatun da wani ya mana tambayar samara.
An lura? Eh.
An tambaya cewa batun siye da siyarwar nan.
Eh.
Idan mutum ya siyo abu, da yawa wasu sukan maida kamar yanzu idan damuna,
Eh. Albari washira.
idan damuna ta zo su aikin su kawai a je a siyi kamar shinkafa da meye da sauransu a aje a abun nan a tara.
Eh, kamar masu me ma muka faɗa? Eh, eh, me ya ma sunansa?
Kan masu ajiyar kaya ne su ajiye.
Ihtikari. Yawa, ihtikari.
Sai yake cewa yanzu misali idan mutum ya siyo, da yawa wasu kawai hadafin ma siyowar a siya lokacin kaga yana arha, duk za a siya sai a ɗan tattara.
Eh. Eh.
To daga baya kuma ya siyar ana cin riba.
Eh. Eh.
To ya abin yake?
Shine muka ce shi mumini in ya tashi sayan kaya yana ajiye kuɗi ne. An lura? In ya saye ta, ya saya ne don ya ajiye kuɗinsa kada ya zama su lalace ko? An muka yi magana kamar a ce masa miji an sa masa biki, ya tanadi sadakinsa ya 200,000nsa, sai yake tsoro kar su lalace. Kuɓewa ta zo lokacin sai ya saya saboda ya ajiye, in lokacin bikin ya zo sai ya fito da ita. Sai aka yi gamdakatar daidai lokacin bikin ya fito, ya fito da kuɓewarsa, ya saye ta 10,000 10,000, sai aka ce yanzu 40,000 ce buhun kuɓewa. Amma shi asali me asalin sayan? Ya ajiye kuɗinsa kar su lalace. To sai suka lullunka ko? To kaga yanzu sun linka ta zama buhu 40,000, ya saya 10,000, yanzu ta linka gida huɗu. In ya sayar da ita 200nsa zai ware. Wannan ɗin da aka linka shine muka ce a Ahlul Baiti.
Kumusi.
Me zai mata?
Kumusi.
Ya fidda kumasi. Yanzu ta zama me? Sai ya kumshe kawai. Ko?
Shikenan ba a yin
Min maganin dim. Amma dama in mutum ya zama mugu ne, ya saya ne don sai ta yi tsada sai ya sayar. To wannan kuma ya sha tsada. An lura? Wannan za a gaya mutane. Ihtikari ana yi, ihtikari shine mutum ya sai kaya don ya tsada. Amma abin nan a tattali iktisadi shi kuma shine ka sai kayanka don kada kuɗin ka su lalace. To alabashi lokacin sayarwa ka in yi tsada sai ya zamo in ka sayar sai ka zo ka fitar. Wa alamu anna ma ganimtum min shay'in. Ko? Yawwa, Allah da kwa kuma zina Allah da na manzon Allah da na abin da ya shafi sada. To wannan shine abin da aka ce. Kuma dai a cikin fiqihu malamai suna ta bayani. Malamin Malam Ali yana karantar da fiqihu, sai a rinka zuwa ana jin komai da komai, kada sai wata matsala ta zo kai fiƙi fiƙi a ce aka ce ai ban yi fiqihu ba. A'a, ban lura me kike cewa malama? Kamar na ji za ta yi magana.
Eh, sai kaga mata irin suna siyayyar kaya.
To.
Misali yanzu idan kan abinci ya zo da kaka ake cewa, sai idan suka yi tsada.
Mm.
Sai su fito da su su siyar, kenan ba kyau?
A'a.
Dan kar su kashe kuɗin ne kuma.
Yawwa, to to wannan shine niyya.
Suna son
Shine niyya mai kyau. An lura, kin ajiye kuɗin ki dan tanadi ko idan kika tashi sayarwa, in ya yi tsada, in lokacin wannan buƙatar taki ta zo za ki sayar. In ma bai tsada ba, kin ajiye ne dan wani abu da kike so zaki, sai lokacin ya suka fito da shi, daidai fito da shi sai abin ya yi tsada ya ninninka. To shine aka ce in kin zo zaki ware wannan kuɗin naki. Daman kin san Malam Mustapha, ka san sadakin ka 150,000 ne ko? 50,000 kuma zaka ajiye ta saboda ɗinkin anko da sauransu ko? To yanzu in ka ware 150,000 ka bada sadaki 150, ka bar 50,000, yanzu ga kada 300,000 a ajiye a kafa kawai, wannan ba komai, daga sama kawai suka zo. To kai kaɗai zaka dami da kaikai? Aka ce a za ka bar da kumasi. In ka bar da kumasi, in aka raba 300,000 gida biyar, saura nawa?
40,000 ne da wani abu.
In aka raba ta gida biyar, ka san kumasi kwa ɗaya bisa biyar.
Ɗaya bisa biyar.
In an raba ta gida biyar ɗin, Ka gani, ka zo huɗu huɗu za ka ɗauka, ka zo huɗu za a ɗauka.
Kai ne da huɗu fa.
Da mai kalkuleta sai ya buga mana Dubu yawwa mutum zai samu ba in aka yi.
200,000.
To kaga duk wannan abu ne daga Allah, kai ba haka ka nufa ba. To wannan shine. Amma dama mutum ya yi target saboda al'umma su faɗa cikin kunci, wannan shine aka ce haramun ne. Idan kuma kai bisa haɗari abin ya yi tsada ko, to shine aka ce za a budda kumasi, kuma sun kuma an fita aka kawo yadda za a bai su al'ummar naman suke rabawa. Yanzu in ka fadda kumasi ka kai malam Zakzaky, me yake da shi?
Al'umma yake ba.
Al'umma dama yake rabawa. To kuma daman su ne a haliyan su karɓi haƙƙin Allah saboda su raba al'umma. To wannan shine kaga mutum bai zama sharri a cikin al'umma ba ko? To ban san ko abin da ake tunani din ya fita ba. Na'am.
Da yake akwai kamar a can ana sai da kamar irin soɓo. Na soɓo kuma mutane ba ci suke ma da yawa. Kusan ana yin shi daman dan a sai da shi a samu kuɗi.
Haka.
To akwai wanda sukan siye shi kuma sai su ije sai ya ƙara kuɗi haka. Misali su za su noma.
Na'am.
Amma ka ga dai abin da fahimta kamar su talakan ba su suke amfani da soɓo ba ci suke ba ko wannan. To shi kuma ya kamar irin sayan ajiyar.
Wannan ai kayan kasuwa ne ko? Na farko. Kuma sannan akwai riba ta hankali da aka saba na kayan kasuwa. Akwai abin da idan ya tsawwala an san cewa kai wannan ya aka yi haka. Ka san wani abu in ka ji lokaci guda ya gallaza tsada, da ka tambaya sai ka ji an ce wani kamfani ne ya shigo ko daga Isra'ila ko kaza kaza yake sayewa ko na farko, ko kuma an samu wani mai kuɗi ya yi muku shigo shigo ba zurfi ko ya gwada muku kuɗi kun sayar, shi kuma in kun tashi nema shi ma sai ƙara linkawa. To shi yasa sai ka ji al'amari ya zama bala'i ya yi kan bala'i, a tsabakan an tsabaki, babu zaunannen a farashi a ƙasa. An lura? Amma ƙasar da ta ci gaba, zoɓo yana da zaunannen farashinsa wanda duk tsananin tsadarsa bai wuce kaza, tsananin karyewarsa kuma bai karyewa ya dawo kaza. An lura? To saboda haka in ka saya ba za ka yi asara ba. Amma yanzu rayuwar kasuwanci ba rayuwar caca ce ake, in ta yi ruwa rijiya haka ake faɗa. To kaga matsa irin wannan rayuwar za mu rinƙa yi, sallar mu ma haka za mu rinƙa yi da azumin mu, in yi ruwa rijiya in bai ba anya ma sai a lahira aljanna akwai masa. To kaga bai kamata a ce mun raya al'amarin mu a haka ba. To sha'anin shari'a komai cikin sauƙi ne, na san dai an fahimci me ake nufi ko? Yawwa, to yanzu mu karanta ziyara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أم المؤمنين. السلام عليك يا زوجة سيد المرسلين. السلام عليك يا أم فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا أول المؤمنات. السلام عليك يا من أنفق مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصره ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغ السلام من الله الجليل. فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجاته. إن شاء الله yanzu gashi hadiri ya taso ko? To insha Allah Allah ya sa albarka abin da muka ji.
Akwai ɗan uwanmu yau mai hidima a mu'assasar shuwa da Allah ya masa rasuwa. To ɗazu ma dai da aka yi karatu an yi addu'o'i, Malam Zakariya nan Ƙofar Dawanau. Mutum ne wanda ɗan uwan dai musamman nan yankin kake an san shi, mutum ne mai kazar kazar da ƙoƙarin karɓar haƙƙin shuhada da kuma saka mutane a aji aji da ake da shi. Na sai zo ya ce maka na saka aji kaza ka rinka badawa. To insha Allah yau Allah ta'ala ya karɓe shi, jiya da dare yau aka kai shi. To Allah ta'ala ya na farko ya cika masa alƙawarin Juma'a. Dan me Juma'a ko na farko an ce in mutum an kai shi kabari ranar Juma'a ba a masa tambayoyi. An lura saboda wani sirri daga sirri na Allah, ranar manzan Allah ce, ranar haihuwar manzan Allah ce. An ce Abu Lahab ya yi murnan haihuwar manzan Allah ya yanta baiwa, aka ce wannan ranar ba a masa azaba, sai ma aka yi volunteer ta ga kowa, duk wanda ma zai shiga lahira wannan ranar shi ma nan ba ma'aikata ma ba ma a aikin ma gaba ɗaya, balantane ma a ce ko ya tafi hutu, kaga an gaje ka huta. An lura ana weekend in ji Malam Maharazu ko. To saboda haka ana weekend. To kaga yau Malam Zakariya ya shiga ana weekend, gobe in ya je daman su sai da Zara nasu ne. An lura ita ce shugaban mu'assasatu shuhada ta farko, sai da Zara ita ce shugaban mu'assasatu shuhada ta farko, sai da Zara bayan shahadar abin da ya shafi Ja'far Tayyari, sai aka ce to dole a samar da mu'assasa, aka samar ta zama ita ce mai kula da mu'assasa. To sai da ga ma'aikacin kinan yau yayo gaba Malam Zakariya, Allah ta'ala ya girmama masaukinsa. Kuma mun yi batun tunawa da auren sai da Zara da Imam Ali. Ɗazu mun ga karatuttuka daga bakin malamai. To dai mun gode Allah, in mutum ya samu zai ji abin da aka ce. Yanzu ba za mu ƙara wani ɓangaren ba ne ba. Fatan mu dai Allah ya ba mu albarkacin sai da Zahra da mahaifiyarta, kuma ya raya mu a haka ɗin nan da muke na biyayya da sai da Khadija salamullahi alaiha, da raya al'amarinta. Mu mutu muna masoya sai da gade, muna raya al'amarinta, muna watsar da ƙazantar da aka ɗora mata, a saka ma kabari a haka, a yi tashin kiyama mu tashi a haka, mu je gaban sai da Khadija ta ce barkan ku da zuwa Khadijawa. Masala da ala Muhammad wa ali Muhammad. Musanna ala Muhammad wa ali Muhammad.